صلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu dama ya raya mu ya zuwa wannan shekara, har muka samu daman a roƙon malam akan ziyara da muka saba muka zo tun tsawon shekaru. Kuma muka yi sa'a shi malam ɗin kuma ya ba mu daman za mu iya zuwa domin halartar wannan gaisuwan sallah wadda muka yi ta duk shekara. Dama ta ɗalibai ce kuma har yanzu muna ɗalibai ɗin. Saboda haka ya zama cewa mukan sha'awar duk shekara in an gama sallah mukan so mu zo mu kawo wannan ziyaran domin gaisuwan sallah da kuma
Ba ka ba shi microphone ba ko?
Tafsir. To zai zama da cewa mukan ɗan Tafsirai da aka yi da kuma jawabai da dukkan abubuwan suka biyo cikin ita azumi ɗin haka.
Shikenan, bari.
To kaman in muka zo aka yi wannan goron sallah, to kaman mun kammala al'amarin shekara, kuma za a shiga na sabuwar shekara kuma har ya zuwa wata shekara mai dawowa. To muna sha'awar ita wannan ziyara ne sakamakon abubuwan da kan fito na alhairi mai yawan gaske. Musamman lokacin tafsirai, in an yi tafsir ɗin mukan bibi tafsir ɗin da wasu abubuwan da aka kawo mukan tattauna akan wannan. Sannan kuma mukan bibi abin da su malamai suka tattauna na su masu tafsirai ɗin haka. To ala ayyi halin, duk da yake mu ba mu yi namu tafsir da sunan tafsir ba, amma kuma muna cikin harkokin ita makaranta ɗin. Saboda harbi da ake a ƙafa, wannan harbi ɗin da akan yi jawabai yana maimaito mana wasu abubuwan da yake na baya, yana kuma sanar da mu wasu abubuwa. Sai zama ko da aka yi ba a yi tafsir ɗin ba, muna da abin da muka riƙa a hannunmu wanda muka riƙa bibiyan shi, kuma yana ƙara mana wata sabuwar makaranta na al'amuran yau da kullum na rayuwa da kuma harkar addini ɗin gaba ɗaya. To wannan ya sa mukan so mu zo mu yi wannan ziyaran, mu tattauna da malam kuma mu ji irin jawabin da zai ƙara mana na fa'idoji masu alhairi. Bara mun yi ziyaran amma ba ta da yawa saboda yanayin corona, da kuma bana corona ta ɗan yi sauƙi, ba kamar irin wancan lokacin ba. Wannan ɗin ya ga dama ba a yi ƙaidi ba a cewa mutane za su iya halartowa su ji ba tare da matsawa ba. Wanda ya ga yake zai zo ne sai ya zo ya saurara domin fa'idanci da kuma gaisawa. Sannan waɗansu ma sun ta tun kafin sallah suke ta magana in za a je gaisuwan sallah a sa da sunansu. Haka suke cewa to a sa da sunansu, wato ganin kamar kila suna ganin za a yi ɗauki waɗansu ne a bar waɗansu. To sai ya zama dama can corona ta haifar da wancan, to kuma bana ba a samu wannan ƙaidi ɗin ba. To muna godiya da shi malam da ya ba mu wannan dama muka halarta, kuma muna fatan za mu ƙara samun fa'idojin da muka samu na wannan haɗuwan da muka yi. Kuma muna roƙon Allah ya maimaita mana shekaru masu yawa, kuma ya ba mu fa'idantuwa da abubuwan da muke fa'idantuwa da su a goron sallah. Yawanci shi yakan fa'ida har wasu wurare da dama sukan ce su ma su ji jawabin da malam ya bayan sallah ɗin haka. To muna roƙon Allah ya ƙara malam lafiya, ya tsawaita rayuwar shi, ya ja kwanansa, kuma ya ƙara masa ɗimbin ilimi da basira. Allah Ta'ala ya ba mu ikon kammala lafiya, kuma muna fatan za a natsu sosai. An riga an sanar da kakkashe wayoyi, to a samu natsuwa sosai, ko tashi ya samu mutum ya zama cikin natsuwa ne da hankali da kuma mai da hankali zuwa ga abin da muke yi. Muna roƙon Allah ya sa mu yi wannan zama lafiya, mu tashi lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد. اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ka yi kashe? Ka yi clip na je. Sai ka yi clip.